Wancan tsokacin ne halaccin hijira da nau'o'in hijira, musamman a ƙarshe-ƙarshen wannan shekara. Ana iya yin a farko da kuma ƙarshe. Ƙarshe a yi tanadin yadda za a yi muhasaba da yadda fiƙihun da za a samu da yadda ganin an ci gaba ko kuma ana nan inda ake da. To godiya ta tabbata ga Allah dhil fadli wal ihsan. Shara'a li ibadihi al-hijra. Yayi umarni wa bayinsa da yin hijira, musamman ƙauracewan zukata. Wani mai alari ce fa yajibu hijranuhu. Wa hijratul abdan, da ƙauracewan jikkuna. Waja'ala hataini hijrataini, ƙauracewa a zuci da ƙauracewan jikkuna, Allah ta'ala ya sanya su wanzazzu ala marri zaman. Za a ci gaba da yin su har zuwa ƙarewan duniya ko kuma har zuwa mutum ya mutu. Tunda wanda ya mutu ƙiyamarsa ta tsaya. Na tabbatar ba wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake Allah, ba shi da abokin tarayya a aikace-aikacensa da bautata masa da sunayensa da siffofinsa kyawawa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma jakada ne na Allah. Allah ta'ala ya aiko shi da shari'a da addinin haƙiƙa, addinin gaskiya, li yuzhirahu, don ya ɗaukaka wannan addini na Allah ala sa'iril adayan. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da halayensa da sahabbansa waɗanda suka hijira daga ƙasashe daban-daban, suka tsaya, suka tashi, suka taya shi, suka yi aiki tukuru hatta Fathul quluba, har suka buɗe zukatan mutane da ilimi, wal buldana, da ƙasashe da shari'a, wa nasharul adala, suka yaɗa gaskiya, wal imana, wa sallama tasliman kathira. Bayan wannan, yan uwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Waliyakul lakum fi sirati nabiyikum sallallahu alaihi wa sallama khairal uswa. Mu samu kyakkyawan koyi ga rayuwar annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu kwaikwaye shi. Wa zalika, wannan kwaikwayo, bi tarassumi khutahu, mu dinga bibiyarsa, khuta wasairi ala nahji, mu tafi kan turbarsa, mu dinga cin irin cin abincin annabi, mu dinga tufafi irin tufafin annabi, mu dinga mu'amala irin mu'amalan annabi, mu dinga maganganu irin maganganunsa, wal iqtida'u bihi, da koyi da shi, fi aqwalihi, maganganunsa da aikace aikacensa, wa akhlaqihi, da halayensa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu. Ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi ya wajaba gare ku akan manzon Allah, ku kwaikwaye shi, liman kana yarjullah, ga duk mai fatan saduwa da Allah, wal yawmal akhir, yana jin tsoron lahira, wa zakara Allah kathira. Bayin Allah, mun yi magana hijira da yawa, ci gaba yau daga cikin nau'o'in wannan hijira, hajarul ma'asi, ƙauracewa sabo a zuci da ƙaurace masa a gaɓaɓuwa da jiki. Min al-kufri, na abun da ya kai kafirci ne da shirka, mu ƙauracewa munafunci da munafukai, wasa'iril a'mali sayyi'a, da sauran mugayen ayyuka, wal khisal dhamima, da halaye na zargi marasa kyau, wal akhlaqil wakhima, da ɗabi'o'i na karanta. Qala ta'ala li nabiyyihi, haka annabi faɗi wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, war rujuza fahjur, gumaka rujus, ka ƙaurace musu. Haka malamai suka ce an rujusa al asnam wa hajaruha kayf tarkuha wa ahluha, Barinta da masu gumakan, barin gumakan nan da masu gumakan. Wal bara'atu minha, da yankewa kacokan daga gare su da masu bautan gumakan. Tunda an rabu, an yi daban-daban, hanya ta bambanta. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi. Wa musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta daga harshensa, baya ɓata su kenan. Wa yadihi, da hannunsa, baya dukansu, baya kwashe musu kaya, baya kashe su. Amma ba za a samu ta yana kashe musulmai a ce masa musulmi ba, sai dai yana dangana kansa ga musulmi, amma ba musulmi ne ba. Ya cuce su, ya zalunce su da hannu. Musulmi ya ɗauka musu kaya. Ka zo masallaci musamman ƙarshen ta ka ƙara da iban takalmi, ko da ɗauke wani mashin, ko da ɗaukan waya. Bi isa akhlaquka, halayen ka sun yi muni. Musulmi ba a samu su da wannan. Bai bata wani, bai wulaƙanta wani, bai kuma cutar da wani da hannunsa. Sai mawdu'in mu wal hijrat wal muhajir wal muhajiru, mai hijira an sa wata ta bata cikin ta. Wal muhajir, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Shi Ban ji ba? Eh, a toke ta cire ta. Muhajiru, mai hijira shine wanda ya kaura cewa abubuwan da Allah ta'ala ya hana gaba ɗaya. Ai tarku ma nahallahu anhu min al'amali, na ayyuka ne da hannu da ayyukan zukata, wal akhlaq, da halaye wanda ai hana, wal aqwalu, da mugayen maganganu, kai wal ma'akilil muharrama, hatta kayan ciye-ciye na haram, tunda abubuwan da yawa, wal masharibu, da kayan shaye-shaye, wan nazaril muharrami, haka kallon haram. Shin haram ɗin nan mai rai ne ko matacce? Kallon nan na mai rai ne ko na matacce? Ko hotuna. Mutum ya shafa, ya shafa ga wani wuri ya danna, ya ga tsalle-tsalle, ya ga fasadi, can mai koma ya kalla. Inda kake kallon nan, kafin ka kalla, kallon mai kallo ya riga kallon ka. Kana kallon nan, Allah na kallon ka. Kuma ka fito waje ka nuna mutane ana maganan kalle-kalle, ka ce gaskiya yanzu Allah lalace, Allah lalace. Wa ke taimaka lalata? Anta. Wasama'il muharrami, haka sauraron haram. Duk wa'annan ya waje ba kaurace musu. Kullu hadhihi al-umur yajibu hajaruha wal ibtiadu anha, da nesata daga gare su. Ka kenan hijira ba ta tsaya tashi daga Makka zuwa Madina ba. Hijira ba ta tsaya tashi daga inda ake aikata haram ba a koma inda ba a aikata haram. Mutum ya bar inda lalacewa ta yawa ya koma inda ɗan dama-dama ke, bai tsaya nan ba. Dole mutum sai ya ƙaurace da idonsa, ya ƙaurace da harshensa, ya ƙaurace da gaɓaɓuwansa. In ko ba haka ba, mutum fa yana nan jangon. Don da an yi magana hijira, abun da ake kallo tashin annabi daga Makka ya koma Madina. Al'amru fawqa zalika. Ita hijiran na abun da malamai suka ƙirga ta wajibi ne. Wajibi ce. Wa min anwa'il hijrati hajarul usati. Daga ɓangarorin hijira, ƙauracewa masu saɓo. Masu saɓo da yawa, minal kuffari wal mushrikina wal munafiqina. Musamman wannan mushrikai, kafirai an san su, munafikai suna nan sassarƙe a tsakanin musulmai. Duk inda aka haɗu su ke tsitsinke sai waye musulunci. Yadda ka san a ce maka wani zago ne a masara, ice na tsaye ko karan masara na tsaye ga ya faɗi ɗanye shata. In ka je ka cire tushe sai ka gara ce na zago ne yana haɗe da shi. To haka munafukai suke.
Su jangwali wannan, su haɗa wannan, su haɗa wannan. Idan suka ga alheri na zuwa su datse. In suka ga an aka samu ittifaki su tsatsinka. Su kawai a duniya haka nan ne musibar su shaɗa ya sha kansu suke ta aiki a tsakiyar mutane. Wasu sa su akai, wasu su suka sa kansu. Ko shaɗan ya sa su. Wal fasaqu da fasikai. Wannan ita ce hijirar da mai ahlar yake magana. An ce wala yanzuru ilayhi ko bi nazrati illa an yakuna fasika. Mutum bai dinga kallon mutum kallon da zai cutar da shi. Yana kallon aljihunsa, ina kallon kayan da isa, ina kallon menene, ina kallon tafiyarsa. I kallon shi kallon da zai cutar da shi, sai dai in fasiki ne. Shi ko fasiki in haka kalle shi ka gane fasiki ne, ya ce fa yajibu hijranuhu. Kaga nan mai ahlari yana magana ne akan saninsa cewar wajibi ne hijirar. Don ala sabilin ba ita kaɗai ce hijirar ba. A lokacin ba ka tunanin wannan hijira ne daga Makka zuwa Madina. In ka ga fasike sai ka tashi daga nan ka koma Madina. Ha, ƙauracewa ne. Wannan shi ake ce masa ƙauracewar mai suke da suna fasikai. Wa dhalika bil ibtiadi anhu. Wannan da nesatansu. Kullum ana magana ko a babin tarbiyya ce ba abin da ke ɓata yara irin mugayen abokai. To wa'annan mugayen abokai har dattawa ba su ba su ba. Qala Allah ta'ala wasbir ala ma yaquluna. Kai haƙuri akan maganganun da suke faɗi akan ka. Ya Rasulullah. Haka duk wanda ya ɗauki saƙon manzon Allah ina isarwa sai dai haƙuri. Namiji ne ko mace. Idan abu ma yana tafiya yana tafiya sai shaiɗan zai shiga tsakaninku. Wannan ina haƙin wannan, wannan na haƙe da wannan. Subhanallah. Ka yi haƙuri akan maganganun da suke faɗi a kanka. Wa hajurhum hajaran jamila. Sai ka bas cikinsu irin barin cikinsu mai kyau, ƙauracewa mai kyau. Ai ma'ana isbir ala ma yaquluhu man kazzabaka. Ka yi haƙuri kan abubuwan da mai ƙaryata ka ya faɗi min sufaha'i qaumika. Wa hajurhum hajaran jamila ai utrukum tarkan la itaba ma'ahu. Na akwai wani abu. Sau da dama idan kai haƙuri, ina da wuya ka haƙura kan baka yi ƙorafi ba. Ko? Ka yi haƙurin, to amma sai ka zauna ka samu ce ka dubi abin da wani ya yi, wallahi ya cuce ni. Ka samu an ce haƙiƙa abin da wani ya cuce ni. Kai wata rana sai ka tare hanya za a yi faɗa da kai ba. Me haka? Ba ka haƙura ba, ka san an cuce ka, to ka ƙyale su. In ba addini aka taɓa ba, nan kan in an taɓa addini, addinin ka tashi karewa, ba kana kare kanka ne ba. Amma maganganun da ake faɗi ka lura da ma'anar su duka ba su wuce kanka ba.
Idan mutum ya ƙorafi kuma ba shi.
To ba ya ɓata haƙurin, bai hajarun jamilun ba, sabarun jamil ba, sai dai inda ya dawo ya tuba. Ka gaji kana ta ƙorafi kana kai ƙaran mutane, sun ɓata ka, sun gaggaya ma maganganu, ƙyale su. Ka riga ka ƙyale su, to kakka ɓata ƙyalewanka. Kai je ka samu dubi abun da wannan yake faɗi a kai, ka dubi abin da matar can take ɓata ni, ka dubi abun da yaron nan ke ɓata ni. Ni ban san yadda aka ba, amma ya je na bar shi da Allah. Kai ka rusa. Ka kulle bakinka kawai. Insha Allah ka babu haƙuri. Haƙurin jamilu. Ni haƙurin, irin haƙurin Annabi Yaqubu. Fa sabrun jamil. Wallahu almusta'an wa ala ma tasif. Ka san akwai wahala. Kana ji baka ci musu ba, baka sha musu ba, baka yi ba su shirya magana su dinga ɓata ka da ita. Sai ka lura da maganan wa ake ɓatawa, addini suka ce addinin musulunci kaza kaza, to tashi ai faɗa. Amma duk inda aka mulmulo hogin a kanka yake. In ma baka iya ba, wa in ma soko ne, wa in ma baka dace ba, wa in ma kaga wanda ya ce baka dace da shugabanci ba, ba da musulunci ke faɗa ba, da kai yake faɗa. Duk da in an je an dawo yana faɗa da zaɓin Allah. To wanda yake faɗa da zaɓin Allah sai ka bashi aiki. Shi kai ba kai ka sa kanka ba, sa ka akai kaddara ta zo ta ɗora ka. To wanda ya zo yana ɓata ka, Kaga wannan ya kare akan shi da can Allah yake faɗa, sai ka bashi, ai Allah na jin sa. Me naka na ƙorafi?
Amma kan wanda mutum zai iya ƙaurace musu.
Eh, an gama ƙauracewa dama. Eh, wannan ayyuka ba jurhun shine hajaran jamila. Ƙauracewa mai kyau. Me yasa ma ka wance ce bai min komai ba, bai ci min ba, bai sha min ba, mutumin kirki ne har gaban gobe. Shikenan. Da ni kaɗai ya rage masa a zunubi, je shiga aljanna daga yau. Ta yafe masa. Sabrun jamil. La itaba ma'ahu. Wa min a'zami anwa'il hijratiku, muna da guda biyu yanzu. Na farko hijira akan sabon Allah ku. A wannan shine na ƙarshe. Sai Allah ku. To a dubo ba laifi. Eh, ya ƙaurace gumaka. Ka riga mu gani ne. Eh, sabo ne shi ma ya ce anwa hajarul ma'asi min al-kufr, haka dai gumaka ne, bautan shirka ne. To shi ko wannan asalin zallan sabo ne. Na uku, min a'azami anwa'il hijrati ma qala shaykhul islam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah. Ya faɗi anuniyarsa, ya ce waje li qalbika hijrataini wala tanam. Ka sanya wa zuciyarka ƙaura guda biyu. Wato ma'ana kamar a ce ka ƙudure hijira guda biyu a ina ga zuciyarka. Fahuma ala kulli imri'in faradani. Wannan guda biyun ba? Fahuma faradani, wajibai ne akan kowanne mutum. Su wane ne su? Ballantana mu san ko mun yi su ko ba mu yi su ba, suna hanya. Tunda dai an ce wajibi ne yin su. Ka san aka ce wajibi, in ka je lahira za a tambaye ka su. Idan ka zo da su cikakku za ka wuce. Idan baka zo da su cikakku ba, za ka tsaya nan sai kuma abin da hali yayi. Fa hijratul ula ila rahmani bi ikhlasil fi ila rahmani bil ikhlasi fi sirri wa fi ilani. Ita ce ta farko. Mutum ya yi ƙaura daga dukkan hayaniyan duniyan nan, mutum ya koma ga Allah kawai. Kuma ita ce mafita a wannan zamani. Bil ikhlasi, mutum ya kaɗaita shi fi sirri wa fi ilani. In yayi shuru, abin da ya kudura kenan. Idan zai yi magana, za a ga magana sa ta tafi wajen wannan abin din. Idan wannan ibara ba ta yi maka ba, baka gane ba, sai ce fal qasdu wajhullahi fil aqwali wal a'mali. Shine mutum ya nemi yadda Allah da maganganunsa, ya nemi yadda Allah da ayyukansa yau da gobe. Hatta in zuwa gona ne, ka nemi yadda Allah da zuwa gonanka. Ba wai aikin masallaci ba ko aikinka. Idan ka nufi kasuwa, kana neman yadda Allah da zuwa kasuwanka. Idan aikin gwamnati kake yi, leburancinka na gwamnati ne ko na, kana neman yadda Allah da aikinka.
Neman yadda Allah, yadda Allah ya ce.
Eh, kana yadda kana son Allah ya wannan aikin kake so Allah kai ka aljanna da shi. Misalin ka ɗauka kasuwanci kake yi. Ai kaga in ka shirya shi yadda Allah ya ce, me kake so sakamako? Allah ya da kai. Ba burin ka ba tara kuɗi ka ji daɗi. Ba burin ka ba ka tara kuɗi ka karya waɗanda kake gani ya kamata a karya su. Ba ka da niyyar wannan. Kuɗinka na taimakon addinin Allah ne. Bayan ka nemi su ta hanya halal. Ashe kana neman yadda Allah da kasuwancinka. Zuwanka kasuwanci kamar Safa da Marwa ne. Ka hau kan Safa ka ce ya Allah, Allahu kaza Allah, ka gangara ka tafi sa'ai kai wannan. Kana nan kana zaune gida, duk taku da kake lada ake baka. Domin kana yin sa yadda Allah ya ce, kuma kana neman yadda Allah da wannan kasuwanci naka. Allah kake so yadda da kai. Kana neman yadda Allah da wannan aiki naka. Kaga kana bin ka'idojin sa kenan, tunda ba a neman yadda Allah da sabo ai.
Ai sa aka ce ba za ka nemi yadda Allah da sata ba. Ba za ka nemi yadda Allah da zina ba, amma za ka nemi yadda Allah da aure. Idan ka yi auren nan, yadda Allah kake nema. Saboda haka nan dukkan rayuwarka, bacci in za ka yi bacci ka nemi yadda Allah. Ya yi ka yi bacci ka gama ka ga ka tashi Allah ya ma gafara. Ka kwanta yadda aka ce, ka tashi yadda aka ce. Allah na iya ma gafara. In yi ma wannan gafara sai janyo karɓan azuminka, sai janyo karɓan sallolinka. Kila ba a karɓa ta nan ba a karɓa ta nan, tunda in aka karɓan maka aiki guda da duk sauran za su biyo, za su zuraro ciki. Ka nemi yadda Allah da zuwa bayi. Kaga dai bayi jin daɗin ka ne. Ka ɗauki buta, kaga meye na ɗaukan buta, yadda Allah kake nema. Ka je ka tsaya a gaban bayi, wacce kafa za ka sa? Hagu. Ka je ka biya buƙata, ka tsuguna yadda aka ce, ka wanke yadda aka ce, ka fito ka sake godiya ga Allah. Ka shiga da uluhiyya, ka fita da uluhiyya, da rububiyya ma a haɗe. Ƙarshen ta nan kila ai maka gafara ta hanyar shiga bayi. To ayyuka dai ga suna, za ka ci abinci. In ka tashi za ka ci abinci, ba za ka ci abinci don wani abinci na da daɗi ba, don ka shirya shi ba. Kowanne irin abinci, na farko dai halal ne. Eh. To bismillah. Ka ƙoshi, alhamdulillah. Wanda kana neman yadda Allah, wannan Allah yadda ka bani iko na ci abincin nan yadda ka tsara, to ka bani aljanna. Saboda haka nan wannan shine mutum ya nemi yadda Allah, wannan ita ce hijira. Ka bar ka yi hijira daga cin mai daɗi, wannan kana cin abinci ne wanda ya samu. Ka neman yadda Allah da cin abincinka. Laman hijira na da faɗi, in ka dube hijira, ah to in haka ne duk addini ma hijira ce. Tunda zaka nemi Allah ba zuwa masallaci kaɗai ba, zuwa masallaci ai ba sai an yi magana ba ko. Zuwa masallaci ba sai an ce zuwa masallaci ba, kai ma ka sai da daga inda ka tako duk tako kaza, in zaka koma duk tako kaza. Zaman nan ka zo da wuri tun kila 12 kake zauna nan ko 11. Me kake nema da wannan zaman? Yadda Allah. Ba ka hijira wa hayaniyan gari ba, ka zo ka zauna nan kana neman yadda Allah. Daga nan har mu tashi yadda Allah muke nema da zaman. Fatan mu Allah ya kallo mu, Allah zaman nan da muke Allah ka ba mu aljanna sakamakon wannan sallar da juma'a ta zama hanyar ainihin abun nan ne. Dukkan aikin mutum zai nemi yadda da shi. Wannan ai kun ga wajibi ne haka. Don haka ya ce faradani har yanzu guda ɗaya muke ciki. Fal qasdu wajhullahi fil aqwali kenan, maganganun da zaka yi duka. Kaga nan ba gulma a ciki. Ko ba a neman yarda Allah da gulma. Ka ɗauki maganan wa'annan ka kai wa'ancan, ba a neman yarda da shi. Ba a neman yarda Allah ta hanyar cin nama mutane ko. Labutta sai dai magana, duk maganar da za ta fito akwai matsala kake so ka cimma. Ƙur'ani ka karanta musu, hadisi ka karanta musu, magana ta tarbiyya ka karanta musu, magana ta menene kai musu dai, dukkan maganganun ka ka nemi yarda Allah da su. Kai, ai hatta assalamu alaikum in ka ce. Eh, me kake neman da shi? Yadda Allah. Ka san wasu ba ƴan ka, kai Allah ya kuɓutar da ku daga duk abin da ba kwa so jama'a. Shine sallama. Kana neman yadda Allah da shi. To haka wannan ita ce babbar wajibi a hijira.
Da wannan ne na ƙara fahimta idan adam ne ba shi da ƴancin kansa sai abin da
Inda bai da hurriya, gaskiya ne. Ba wa ita abdun. Baka ga shugabanmu gaba ɗaya ba? Ta Annabi Muhammadu. Shi abdun ne. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi. Subhanalladhi asra bi abdihi. Hausa na ce shugaban bayi. Mutum shi ‘yan ƙanana ƙananan bayi ne, shugaban su gaba ke da Annabi Muhammadu. Don haka nan ya nemi yadda Allah da maganganunsa, ko wal a'mali haka ayyukansa. Kaga misalin wanda ya tafi fashi yana neman yadda Allah ne da aikinsa?
Wanda ya ce bari je masallaci kaza, ya fuskanci suna shagala, bari je sace wani abu duk. Aka ga ba ya neman yadda Allah ke da aikinsa ba, da abin da ya kawo shi. Ko ce ni zai je wuri kaza ana cika, ba da Allah ke nema da abun nan ɗinsa ba. Duk aikin da za ka yi, ka nemi yadda Allah da shi. Wa ta'ati, sauran ibadodi kuma, wasu shukurani, da godiya ga Allah. Wannan kowanne kalma kun san fassaran wannan sai ta ɗauki lokaci, baiti nan guda ya ta kwashe mana lokaci. Sannan an zo maganar shukuru ya haɗa guda biyu. Mutum san wannan ni'ima daga Allah take. Sannan ya gode wa Allah da baki. Sannan ya ɗauki wannan ni'ima da Allah ya bashi ya tafiyar da inda Allah ya ce. Wannan duka kana neman yadda Allah ne. In ka ce alhamdulillah, yadda Allah kake nema. Da ka ce fa bi ka yanju abdu min ishrakihi. Kun gyara yanju ne. Fa bi ka kai. Ya buta fa bi zalika ku. Fa bi ka yanju abdu min ishrakihi. Da wannan bawa zai tsira daga shirka. Kaga abun da ake don neman yadda Allah, in kai shi don neman yadda wani, ya zama mai shirka. Idan ai wato neman yadda Allah na ya zama dole ma. Wa yasiru haqqan abidar rahmani. Kamar yadda mai magana ce ya gano ce kai, to in haka ne ba mu da komai. Dole ne ka zama bawan Allah gaba ɗaya rayuwarka. Ka ci don neman yadda Allah, ka yi bacci don neman yadda Allah, ka yi aure don neman yadda Allah. Ah, to mai rage? Ka yi ba haya don neman yadda Allah. Baka da lafiya, ka sha magani, ka yi ne don Allah yadda da kai. Tunda wannan jiki da Allah ya baka, ainihin Allah ne ya ce ka kiyaye masa wannan jiki, ga aran rai, ka yi amfani da ita, ka nemo abin da zai maka amfani, zai karɓe ta. La Allah ya dawo maka da ita ya kai ka aljanna, ko ya dawo maka da ita ya kai ka wuta. Ka je ka yi aiki, ga kayan aiki an baka. Kaga da wannan hijiran ne kaɗai mutum zai zama abdu. Yasiru haqqan abidal rahmani. To wannan ai hijira ta farko kenan a gurguje. Wal hijratul ukhra, ɗayan hijiran, ila al mab'uth bil haqqil mubin. Mutum ya kaura zuwa ga annabi. Ai kun ga ya mutu. Sai dai ya kaura zuwa ga don shari'arsa. Wa wadihul burhani, mai bayyanannen dalilai. Fa yaduru ma qaulir rasuli, idinga kewayawa a duniya tare da maganganun annabi. Irin yadda annabi ya magana, don shi ne misalin maganganun da Allah yake magana ai aiki da a nemi yadda Allah, duk abun da annabi a rayuwarsa neman yadda Allah yake. Kwarzanewa ya yatsa yake ce wannan ya yatsa baki wahala ba sai don neman yadda ubangijinki. Fa bi sabilillahi dumiti. Fa yaduru ma'a qawli rasuli wa fi'lihi nafayan wa ithbatan. Abunda annabi ya kore, kai kuma fa kore shi. Abunda annabi ya tabbatar fa tabbatar da shi. Kaga ka zama ibada kake. Haka ce bila ragowa ne, bila rawa gane, ba wayo. Ko Hausan yara, ba doji, ba walan keluwa, babu kaucewa, ka tsaya sak, babu kaucewa. Wa'annan su ne baitoci guda shida masu nuna wajabcin hijira. Kuma an kuka duba kawai baitocin ai mun gane hijira guda biyu ne. Na farko zuwa ga Allah, na biyu fa zuwa ga manzon Allah. Wa ya waƙe wancan ƙa'ida ne, al-ibadatu mabaniyatun alal aslain, al-ikhlasu lillah wa mutaba'atu rasuli. Magana tana shiga juna, sai dai in baka gane ta wata kwanan ba sai ka gane ta wata kwanan. Maganan sharhin kamar yadda Khalilu Harrasu ya sharha baitocin, ya ce yajibu ala talibin najati annasihi li nafsihi. Ai kuna ji, ya wajaba ga duk mutumin da yake neman tsiran duniya da tsiran lahira, duk muna nema. Annasihi li nafsihi, mai taimakon kansa da kansa, an ya koma bi hatainil hijrataini, ya tabbatar da hijirorin na guda biyu, al'azimataini, fi quwwatin wa azmin, cikin himma, Bila kasalin wala futurin. Ba lalace, babu lalace, babu wani baya baya, sako-sako, ka tsaya ka riƙe bijittik. Fa innahu la salaha lil abdi. Haka za a mati. Babu fa gyaruwa ga bawa kwata-kwata, ba yadda za a yi mutum ya kyautatu. Wala najata, ba yadda za a yi mutum ya tsira gobe kiyama. Wallahi illa bihima. Sai da wannan hijiran guda biyu. In ma ka tafi wani wuri za ka dawo. In ko ka bari ka mutu baka dawo kai ba, za ka mutu a daji. In ka mutu a daji kuwa, ko a duniya ne, rabon ka dabbobi za su cinye ka. To amma in dama dabbobi ne ta tsaya ga kyau, idan mutum zai mutu ba akan turbar annabi ba. Wannan ba wai sunna ba ne ba, ba mustahabi ba ne ba, farilla ne. Mutum ya koma ga Allah, ya koma ga manzon Allah. Falqiyamu bihima wajibun hatamun ala kulli insani. Wa amma al-hijratul ula, amma wannan ta farko, fa hijratuhu ila Allah azza wa jalla, kamar yadda aka faɗi a baitoci, bi ikhlasil ibadati lahu, da keɓe da'a gare shi, duk abun da mutum zai yi shi don neman yadda Allah. Fi sirri wal alaniya. Wa Allah ya da bi kulli ma yasduru anhu, kada ya nufi duk abun da yake zuwa daga gare shi, min qaulin na magana, wa fi'lin wa ta'atin wa shukrin, illa wajhahu subhanahu. Sai yana neman Allah ya yarda da shi da abu. Hatta yaslima min alwuqu'i fi shirki al-ishraki ko sharki al-ishraki, hatta yadda ba zai fada tarkon shirka ba. Wa taqaw ibadatuhu, ibadodinsa duka za su auku mawqi'aha, inda ya dace, min as-sihha wal qabul. Hadha awwalan. Wa amma al-hijratu al-ukhra, ɗaya hijirar, fa hijratuhu ila ar-rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi, yayi ƙaura zuwa ga manzon Allah. Bi husnil iqtida'i wal ittiba'i, ya zama yana mai kyakkyawan koyi da annabi, yana mai bibiyan annabi, wa adamil mukhalafati an amrihi, da rashin sabawa umarninsa, wal khuruji an hukumihi, da ficewa tawaye ko kuma ficewa daga hukuncinsa. Fa ya duru, ya dinga zagayawa a wannan rayuwa tasa, ma'a qaulihi, tare da maganan annabi, wa fi'lihi, da aikinsa, fin nafai wal ithbati. Ma'ana ya kore abin da annabi ya kore, ya tabbatar da abin da annabi ya tabbatar. Fala yathbutu ma nafahu rasulu, mutum bai taɓa ƙyale abin da annabi ya kore shi. Wala yanfi ma athbatahu, mutum kuma bai kore abin da annabi ya tabbatar. Mailan ma alhawa, sai ku gyara ko kamar ya rubuta huda, don karkata tare da hawa, ibi hawan shi. Wa atisafan fit ta'wili, da cin wahala wajen tawili, wa mutaba'atan lishaitan. Wa'annan suna hijirori biyu wajibai, a azamul hijra al-hijri. Wa bil jumlati, a taƙaice abin da ake nema al'umma manzon Allah da hijira, fa hadhihi al-hijratu hijratun ila al-kitabi was sunnah. Shikenan, ƙaura ne zuwa ga alqur'ani da hadisi. Was sunna min ash-shirkiyati, daga shirka, wal bida'i wal khurafati, daga bidi'o'i da tatsuniyoyi al'adu, wal maqalati, da muyagun maganganu, wal mazahibi, da hanyoyi da al mukhalifati lil kitabi was sunna, wanda suka saba da alqur'ani da sunnan manzon Allah. Fatabayyana min hadha, komai ya fito mana a wannan, annal hijrata anwa ku hiya hajaru amkinatil kufri, ƙauracewa wuraren kafirci kamar yadda annabi tun farko, wa hijarul ashkhas dhallina, da ƙauracewa mutane halakakku, wa hijaru al'amali wal aqwali, da ƙauracewa muyagun ayyuka da maganganu albatila, Wa hijarul madhahibi wal aqwali wal ara'il mukhalifati lil kitabi was sunnah. Falaysa al maqsudu at-tahadduth anil hijrati bi uslubin qasasi. Ba fa ana nufi da hijira ba da labarin ainihin hijirar annabi a jero magana, ya yi hijira rana kaza, ya tashi daga wuri kaza, ya kwana a wuri kaza, ya sadu da waye a hanya kaza, ya tashi daga nan ya shiga Madina rana kaza, ya mutu rana kaza, ya yi wane ne rana kaza, ko an ɗauko tun daga aihuwarsa da inda ya je sha nono, kai hatta akwai labarin cikinsu da sauransu. To amma waɗannan hijirori ba su ne ake nufi ba. Asalin madarar abin da ake yin hijira shine maganganun nan da aka faɗi. Kuma kun duba haka, lalle an jahilci hijira. Wani abu aka nufi da hijira kuma ba abin da aka yi hijira domin sa ba. Wasardin tarihi aw an tuqama li munasabatiha tuqusun wa ihtifalatu, ko a dinga bukukuwa muna shi kaman yadda a mayar da ita irin wancan, a dinga bushe-bushe, a dinga buga bindigogi, a dinga buga knockout, a dinga wane ne, a dinga hayaniya, a dafa abinci a ci ai wadaka. Ba shi ne manufa ba. Wannan ayyuka su ne ran hijiran. Thumma tunsa, a manta ta daga rana ɗaya, wala yakunu laha atharun fi nufus, ba ta da wani gurbi, aw ta'thirun fi suluk. Fa inna kathiran mimman yatahaddathuna, da daman mu masu ba da labarin hijiran na anil hijrati ala ra'si sana, la yafqahuna ma'anaha. Ba mu tsaya mu tantance kai hijiran nan me ake nema ne a ita. Wala ya'maluna bi muqtadaha, bal yukhalifunaha fi sulukihim. An yi magana hijira an gama, amma ayyuka suka nuna ba hijiran nan. Wa amalihim, fahum yatahaddathuna an hijratir rasuli, magana suke hijiran manzon Allah wa ashabi, wa tarkihim awtanil kufri, sun bar ƙasar kafirci, ila watanil iman, wa hum muqimuna fi biladil kufari. So ko suna nan a ƙasashen kafiran nan, suna nan a tare da kafiran nan. Aw yusafiruna ilaiha, ko su tashi ma daga ƙasarsu ta musulunci su tafi can hutu. Badalan ka samu hutu, ka je ka yi umra, ka je ka ga sallah a masallacin Madina. A'a, ƙarshen ta sai ga mutum ya tafi can ƙasashen kafirai. Kai akwai waɗanda hatta angwanci ƙasashen kafirai ake zuwa yi angwanci, saboda a nan ba za a yi fasadin da ake so ba. Sai a tsallaka a tafi can abin da suke ce masa watan zuma. Ba wani ne watan zuma ba, ba zuma ce ba, watan angwanci. Shi ne suke ce masa shaharul asal. Yatahaddathuna anil hijra, muna bayanin hijira, wa hum la yahjuruna ibadatal qubur, ba su saba bautan kaburbura ba, ba su kaurace musu. Ko ina ga akwai waliyai, akwai buwarori, akwai bere na a'a masu tafiya Iran ne musamman, ko masu tafiya wajen waliyai ne, duk ma inda suka je dai wannan ba su kauracewa wa'annan gumaka ba. Wal adriha, bal ya'budunaha biduni min dunillahi kama ta'abbada al-asnamu aw ashad, kaman yadda ake bautan gumaka ko sama da haka ba. Yatahaddathuna anil hijra, ana magana hijira, wa hum la yahjuruna al-kuffara, ba su kaurace kafirai ba, da su suke mu'amaloli. Wal munafiqina wal fasiqin, bal yattakhidhunahum asdiqa'a wa awliya min dunil mu'minin. Wa minhum man yajlibu al-kuffara, ciki akwai wanda zai ɗauko adama har ikawo anguwansu, ko ya ɗauko ya kawo a kamfaninsa. Kai ƙarshen ta ma ka tadda kamfaninsa ko inda yake makala makala, arne ne mai sirrin komai a hannunsa, komai na dukiyarsa, komai na mai ɗinsa arne ne. Akwai mai ɗaukan arne ya bashi amanan lafiyarsa, wanda zai duba shi wani arne ne da ya keɓe shi, wanda shine amanan lafiyarsa ma na tare da shi. Shi kaga wannan ba su iya. Duk likitocin nan da ake da su, ba ka samu wani likita musulmi da zai duba ka ba sai arne. Duk likitocin nan da ake da su na musulman nan da muke da su, ba ka samu likitan da zai duba maka mata ko likitiyar da ta duba maka mata sai arniya. Ka ɗauki mahaifinka ka kai shi hannun arne ya mutu hannun shi. Ai, an taɓe ko an yi haka.
Ba abun da ba mu da shi. Sai dai kawai imani. Imaninmu ne ƙasa. Idan an ne zai je ya duba saboda abin da, amma musulmi ba zai iya zuwa ya nemo musulmin da zai duba shi ba. In ba ku shirya da wani ba, tafi wurin wani. Ga sunan barkatai. Wa yusakkinuhum baina azhurihim wa yumakkinuhum min ad-dukhuli fil buyuti, ba su daman shiga gidaje, wa tarbiyatil aulad. Bala a islamiyya fa akwai anna da suke aiki. Akwai islamiyyan da aka bani labari, anni ya ce suka ɗauka ita tafi himma. Ita ce za ta sa yara su yi alwala, ta jera musu su a sahu, ta koma gefe kuma su yi sallah, ana biyanta. To ya za a yi ran Lahadi? Ita ce ba komai, za ta zo har ran Lahadi za ta zo aiki, amma a ba ta 9, 9 zuwa 10 ta dawo, ta gama duk aikin ta za ta gama shi, ta fita fi ta je wajen ibada, mun tuna ta dawo da gudu. Islamiyya. To ni abun mamaki, ta iya alwala. Kai wanke hannunka, kai wanke. Malamai in kace masu ko zo mu je a taya yaran nan su yi alwala, ce ba aiki ba, abun da ba aiki na ba ne ba. Aiki nan koyar. Ca ba su ƙirga koyar da alwala ta gasken, tunda wancan koyar da alwala ai na ma misali ne a koya. Taimama na a koya ne, to amma yau ta kama. Ga shi azhar ta yi. To ai malamai sai tsaya, malam za ka yi mamaki ko ya ɗauke kansa. Wanda kake zaton malami ne na addinin musulunci bai sa hannu.
Wannan na gani wanda Kirista ne da ya da arabi.
Eh, wannan akwai barkatai. Wannan ka tafi da nisa, ka tafi jami'a. Sai nuna maka ma shi a nan, ga wannan kirista ne su ba wai zasa, ga wancan ma haka, ga wancan ma haka. Amma nan a ce islamiyoyin nan namu fa. Wannan wanda ake a garejin ka. Kila mota ta samu matsala tana can wajen abun nan shekara da shekaru, zai ga wayan ce to kafin gyara mota ta ku shiga cikin gareji na ku yi sallah, ku ci gaba da karatu. Wacce tsohuwa ta ce to ga baranda ta ku zauna a ciki ku ci gaba da karatun Qur'ani. Wannan ta ce to ga menene ina ku ci gaba da karatun Qur'ani, Allah ya ba da ladan. Wai su ne masu ɗauko kirista ya koya musu alwala. Ba koyar da alwala ba kai, kula da yara ake cewa, kula da yara. To cikin kula da yara har da sallah. Ga malaman matan, ga malaman mazan, ina in aka ɗauki ma musulma, ba zan ce bahaushiya ba. Yau ba ta da lafiya, gobe an musu rashi, jibi baƙi sun zo, wata mai zuwa suna da sha'ani a gari kaza, wani buki ne wanda ya zama dole babu yadda za a yi. Ka haɗa kai da baya za a ka ebo yara 'yan shekara 7, 7, 8, ko kuma ma ƙila ma na ƙasa 5, tun da naziri ne ko kuma hazana ce. Yau bata zo ba hazana, yana da ɗalibi 10 a ciki amma bata zo ba, bata da lafiya. A'a, bata zo ba, an musu mutuwa. Shin su wayannan annaba musu mutuwa ne su? Su ba su da bukin ne? Su ba su da kaza ɗin ne? In dai kana son ka ga ɓaci rai to nemo mutanen mu. To amma ba dama mu ba su, sai dai mu ce su gyara. Sai dai mu nemi a gyara. Amma ba yadda za mu ce musu to yanzu abin da za a yi dai to mun ɗebo ana lalura, ba lalura gaskiya. Dole mu tsaya mu gyara, ga mu maza a nan ga matan suna ji. Duk maganar nan da ake ba fa nesa take ba. Ni ban magana da mutanen wani gari can daban. Namu ke da ke gudanawa. Ko da ya shafi mutanen wani gari sai dai kawai a ɗauko shi a sigan in haka aya ne ko hadisi ga kaza ga kaza, amma namu islamiyya. Kaga wa ake magana sauran makarantu. Saboda haka nan ya ɗauko su a ce su zo su koyar, ce a'a ta kai su wa'annan za mu ɗauka. Yatahaddathuna anil hijra, ana magana hijira hijira, wa hum la yahjuruna al ma'asi, ba su kaura cewa sabon. A gama karatu ba abun da ya ragu na sabon. Wal akhlaqir radila fala yahjuruna al agani.
Yadda waya wannan mutum bai lura da wayansa, sai a sa masa goge, a yi ta goge shekara da zaka je irin wannan gogen yau, ko zaka je wannan garayen yau, zaka ji ta gobe, zaka ji ta jibi. Wani man jara ta jara ce, to haka aka sayo ta. Sai in bi su da hakan ce wasu, to ka sai musulma mana, me yasa zaka sau kafira? Tun da har akwai musulma a ciki. Tun da akwai wanda ake sai ce ai ba zai ciru ba, ita wannan haka ta zo ba zai abun ba ce, amma akwai wanda ake cire ku je to ka nemo irin ta mana, ka zauna dottijo da garaya tare da kai. Na kira ka kawai gaba ɗaya in ka kalli kuka haɗa da subhanallah subhanallah kira na akai kai ko ba su ki ba kiran ka sai da kiɗa. A gani to yanzu yaushe ne wannan kaɗe-kaɗe zai fita daga cikin zukatan mu sai za mu goge su. Almajina wal mazamiril fatina da disco mai fitinarwa wal aflamil khalaga fina-finai na kaskanci musalsalatul habita ba a ƙaurace musu aji aji duk ana nan inda ake. Yatahaddathuna anil hijra, ana maganan hijiran manzon Allah, ana maganan mauludin manzon Allah, wa hum la yahjuruna adatil kuffar. Ba a ƙaurace halayyan kafirai. An koma an narke ta, yo yanzu ba habbuki ba, zaka iske ana riga irin wacce ake a coci ko yan matan za su sa farin kaya. Wani yan masa magana, ‘ya'yansa duka ya sa masa faran, da mazan da matan duka suka fito a siffan wa'in aka yi masa ice a yau juma'a ne na yi musu farin kaya. Ke haba ka ga ‘ya'yanka wannan magana. Amma ba mu ba. Ai saboda ranar juma'a ne yasa na yi musu farin kaya. La yajruna adatul kuffari. An gwance wannan zaka iske irin nasu. Kati za a buga shi sai dai kaga watan su ba watan mu ba. In ka haɗa katunan nan da ake bugawa, ka haɗa kati 100 ka raba su ka duba ƙarshen ta 50 za ka ga hijira mana miladiya aka sa ta Yesu. Ƙilla ne masu haɗa biyu. Wanda suke an tsaka tsake ce to yau kaza ga watan musulunci wanda yake daidai da wancan watan shi ma kaza. Ai la tulamu wannan. La tulamu tunda an samu mutane sun yi sakaci da yawa in ajiye wannan kila ka ga da dama su san wanne ne ba, amma sai ka saka masa wannan ka karantar da shi. Amma malam sanarwa fa a masallaci za a yi taro kaza ko wa'azi ko launching, na ga launching da dama ko wata musulunci babu a ciki. Tunda abun na damu na duk lokacin da na ɗauki dama takarda farko da duba kwanan wata. In na dubi kwanan wata na ga wancan aka sa, in an haɗa guda biyu na kan ɗan ji da ɗan sauƙi sauƙi. Dakarun musulunci za su taru a gabatar da a nema musu taimako wannan na musamman kaza, sai gani ashe dakarun Yesu ne. Sai dai su tuna da Yesu, ba magana a tana annabi ya mutu da kwana kaza, yau kaza kenan, yau kaza kenan. Ba a kaurace al'adan kafiran nan wata qaliduhum bal yatashabbahuna bihim fi halqil laha, a aske gemu wa italatu shawaribi dai barin gashin baki. Yau ga yadda ƙananan kayan nan kace ma'ana ƙamammun kaya, kaga hatta fa wani irin wani wando da suke sawa, wandon ina jin ana cewa na mahaukata ko wani ya faɗa min sunan wandon a nan, wannan mai yarba tsulan nan me na mahaukata, me yake cewa hauka ya wai ka faɗi mana irin harshen mu. To hau abin da za ka yarɓal yarɓa malam har albajirar sai gansu da irinsa. Ko na zo na ga wani yaro zai je ya shiga alwala, ni dai ban iya yi masa magana ba. Lai malam ga nan gwiwan ta tsatsa, ashe ma ba ma ya ba ya ga ta ake dinga tafiya ran batsau ran batsau ran batsau ran batsau. Kawunan ma wancan babban. Ran nan ɗana na gani da ɗan ƙarami wala an sa masa. Wannan abin ya shigo ya zauna, na ce ikon Allah. Yana yi shiru ba wanda ya yi magana. Ɗan ƙarami malam suka je suka sa wannan shegen wanda ina suka samu suka sa masa. Na ce masa ba za ka je ka kawo mu wannan.
Mutane sun rafkana ne, mutum sai kaga wani lokaci kai ne kawai kake ta ihu musulunci musulunci, wanda ke tare da kai da wanda ke da ba mu ruwansu da abin da kake magana kawai. Da musuluncin kuke ci, da musuluncin kuke sha, da musuluncin muke ci, muke sha, muke menene, amma wai wa'yancan shi ne muke kallo. Kaya dai muna da kaya na mutunci. Ba muna fifita mu ce Hausawa kaza kaza ba, amma ai kayan ba na Hausa ne kaɗai ba. Har yanzu misali akwai ba magujin da ga yayi rawani da wannan rawani dan Madina, irin wannan dan Madina yayi rawani, in ka gan shi kaman ka ce masa assalamu alaikum, sai ce ma alaikum assalam, Alaji ya gajiya ya gajiya, sai wani ce maka kai ba magujin ne, arne ne, amma ya sa kayan har irin naɗin tsofaffin Hausa wannan namu mala a naɗa shi sai ishe wannan hirami ya naɗa. Da mai yawan waye gari mun kuma muna ɗauko nau'in can. Muna da kai takalmi 100 in ka zo wace babbar riga ce za ka sa ta 100 ba ka kai ba. Ta 100,000. In ba da irin rigunan nan na sarakuna ba, kai ko suna ne ba na jin ta kai 100,000. Wanda da jam da wanda da me ta cikin nan kalmar da can can ciki kafin ta wai ta kafin wane ne, sannan wannan bai aiki, sannan wane ne takalmin ba kansa an masa aiki. Duka in ka tara bai kai 100,000 a zatona, amma dai ga 'yan sarakuna. 100,000? Mana kayan? To, sun wuce 100,000. Ai. Ai, ka ko su kai yawa. To, da ne misali. To, ala ayi da amma ya fi takalmi. Ya fi takalmi. Da wannan mahaukata wanda ainihin abin wasu furo ne sai da tsiraicin mace mata. Wa ghairi zalika min awail kuffari na halayen kafirai al-madmuma. Fa aina hiya ma'ani al-hijra ila hijra wa anwa'iha min tasarrufat ha'ula'i. ذاك جماعة بالوجود فاتقوا الله عباد الله. Ji tsoron Allah. Mu kwaikwaya daga hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauransu a bisa rayuwarsa durusan tanhajunaha wanda za mu bi ainihin fi hayatikum. Wala yakun tahadduthukum an al-hijrati, kada magana hijirar da kasance mujarradu aqwalin ala al-alsina da baki ne ainihin au habarun ala al-awraq ko yin kwalliya wa takardu. Allah ta'ala ya taimake mu. الحمد لله وحده أنجز وعده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من عرف ربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين فلا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الهجرة من أعظم مقامات الدين، بها يفارق المسلم الكافر في وطنه وفي عقيدته وفي أخلاقه، بها يحصل اعتزاز المسلم بدينه وفي شخصيته، وبها يحصل الولاء للمؤمنين والبراءة من الكفار.
وقد كانت هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم حدثا عظيما فرق الله به بين أوليائه وأعدائه، وجعلها مبدأ لإعزاز دينه ونصر عبده ورسوله، وميزة تميز بها المهاجرون من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على غيرهم. فكان المهاجرون أفضل الصحابة وأسبقهم ذكرا في القرآن الكريم. وقد جعل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم الهجرة مبدأ لتاريخهم، فصاروا يؤرخون بها، وذلك أن عمر رضي الله عنه استشار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في المبدأ الذي يؤرخون به خطاباتهم ومعاملاتهم، فأشاروا عليه أن يكون التاريخ بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. فلا يجوز للمسلمين استعمال التاريخ الميلادي أو غيره من تواريخ الكفار تشبها بالكفار ومشاركة لهم في طقوسهم وأعيادهم. وقد نهينا عن التشبه بهم، والله قد أغنانا وأعزنا بالإسلام، فلنتعز به وبتاريخه ولنتمسك بكتاب ربنا وسنة نبينا. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daraja, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu fasani annal hijrata, wannan hijiran nan da ake ta magana kamar yadda kuka ji, min a'azami muqamatid din, yana daga cikin mafi daraja, mafi girman matsayoyin addini. Biha yufariqul muslimul kafira, da ita ce kaɗai aka yi ware musulmi da kafiri, fi watanihi wa fi aqidatihi, da ita ne za a rabu, wa fi akhlaqihi. Biha, da hijiran nan ne kaɗai ya hasulu i'tizazul muslim, izzan musulmi ke tabbata, bidinihi wa fi shakhsiyatihi. Wa biha, da hijiran nan ne kaɗai ya hasulu wala'u lil mu'minina, ainihin goyon bayan mu'minai ke tabbata, wal bara'atu min al kafirin. Wa qad kanat hijratu nabi sallallahu alaihi wa sallama hadathan azima. Al'amari ne mai girma hijiran nan ta annabi. Farraqa Allahu bihi baina awliya'ihi. Allah ya raba tsakanin masoyansa da maƙiyansa ta hanyar wannan hijira. Waja'alaha mabda'an, ya sanya ta ƙa'ida li izazi dinihi, na ɗaukakan addininsa, wa nasari abdihi wa rasulihi, da taimakon bawansa manzonsa. Wa mizatan tamayyaza biha al-muhajiruna, bambanci ne wanda muhajirai suka bambanta da shi, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ghairihi. Fakana al-muhajiruna afdalu sahaba, da wannan muhajirai suka zama fiyayyun sahabbai, wa asbaqahum dhikran fil qur'anil karim. Wa qad ja'ala sahabatu rasulillahi, sahabban manzon Allah sun sanya alhijrata mabda'un li tarihi. Hijira ita ce farkon tarihi. Magana na da tsawo, amma aka dunkule ta haka. An zauna, sahabbai daga ko'ina suna kawo kuka. Ana samun wai da wannan hijira za a yi amfani, da wannan hijira za a yi amfani. Zamanin annabi an shagala da isar da da'awa. Zamanin Abubakar an shagala da dawo da ƙarfin musulunci, tunda an samu matsalolin da aka samu. Zamanin Umar komai ya tsaya. Daga nan aka fara fitar da ƙa'idojin da suke kwance cikin littafin Allah. Kaga lokacin aka samu hutun Alhamis da Juma'a. A wannan lokacin da ne aka fara tunanin to da wannan hijira za a yi. Hijirorin nan suna da yawa. Akwai wanda hijira su daga Annabi Nuhu ne, ruwan tufa na ke kirge da shi.
Akwai wanda da a ainihin jefa Annabi Ibrahim a wuta ake kirgawa. Akwai waɗanda da kaza ake kirgawa, akwai waɗanda da kaza ake kirgawa. To mu fa al'umman Annabi Muhammad sha muna da shi. Aka kawo muhimman al'amura guda huɗu: haihuwansa, fara saukan masa da Alƙur'ani, sai hijirarsa, sai mutuwarsa. Aka duba haihuwansa ya yi daidai da mutuwarsa. Rana iri ɗaya ne, Litinin Litinin. To ai wannan baƙin ciki ko farin ciki? Sai aka zube su. Ƙur'ani, fara saukan Ƙur'ani akwai saɓanoni da yawa. Wannan sun tafi kaza ne, wannan sun tafi kaza ne. Amma abin da ke tabbas tashinsa daga Makka zuwa Madina, wannan ana da tabbas da su. Sai aka taro aka ce mu sa wannan, mu sa wannan. Aka dinga samun dalilai. Dan za a ce ainihin an yi sallah ana kallon me yake da suna Baitul Muqaddas wata kaza da yin hijira. An samu da dama an haifi yaro shekarar da Annabi shigo Madina. Aka samu dai abubuwa da yawa, kai wani shi ai aya ce ma. Tunda la masjidun ussisa ala taqwa. Ko me min awwal yau, kaga awwal yau. Ranar hijira ce rana na farko aya. Hadisai mana an yi littafi mujalladi guda akan wannan hijira, mujalladi. Saboda haka na aka ce to dai an haɗu haka, an haɗu haka, sai aka sa hijirar Annabi. A yau wani mutum ba zai tashi a ƙasa sai shi ya canza, kama akwai wanda shugaban da ya canza ya nemi shi yana so sai ya kawo juya duniya ya canza ya koma aihuwan Annabi. Wannan ya saba samu. Tunda an ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Daga nan an baka kaza a watan kaza shekara kaza. Baka karɓi albashinka ba a wata na kaza shekara ta kaza daga hijira a lokaci kaza, an san wannan watan. To saboda kana aka sa wannan da shi ake hajji, Dhul Hajji ba sunansa. Da wannan hijiran da wannan watannin ake azumin Ramadana. Da wannan hijiran ake rubuta ainihin aihuwa. Da shi ake rubuta ainihin dai musulmi ne mutuwa, tawaffiyar wane ya mutu shekara kaza, dai musulmi ne da zuwa lokaci kaza. Da shi ba ci gaba ne ba a koma ɗauko wancan sai da aka ɗauko shi gaba da aka ɗaga shi haka tsakanin sabai aka jefar da shi. Na wannan miladiya. Banda ma a yi magana watannin irin sunayen da suka canza wasu duk ba wannan ba, gaba ɗaya ma hijira ba a magananta. Ai mu ma muna son daraja Annabi Muhammadu ta bayyana. Duk inda ka rubuta takarda ka tuna Annabi Muhammadu ka rubuta yau kana kaza kenan da wata kaza da zuwa kaza. Bashi haka in an mace ta fara haila za a ce ta fara haila a wata kaza. Wata kaza kenan bata ga jini ba. Zakka wata kaza kenan, wata na zakka na wata kaza ne. Abubuwa dai ga sunan, wannan shine aka san alamar musulmi da shi. Amma a ce za mu yi taron musulunci sai dai mu rubuta kaza ga Julai ko kaza ga bi kai lamarin bai yi ba.
Idan tun kafin wannan shekarar da hijira akwai watannin da
Watan dama wa'annan watanni an tadda su, su aka zaba. Haka nan suke a littafin Allah, 12 shahara fi kitabillah. Dama akwai su. Illa hijira ne aka tantance su. Su watannin irin wannan watannin aka zaba kuma da wannan hijira aka yi daidai. Haka. Saboda haka nan mabda'u li tarihihi. Fasaru yu'arrikhuna biha, da ita suke rubuta tarihi. Wa dhalika anna Umar radiyallahu anhu istashara ashab rasulillah. Kan da nace mu ya nemi shawaran sahabbai ane fil mabda'i a wannan ƙa'ida alladhi yu'arrikhuna bihi khitabatihim, wanda za su dinga rubuta maganganunsu, hudubobinsu, neman aurensu, duk inda za a ce rana kaza ga watan kaza, inda za ka yi magana za ka faɗi wannan za ka faɗi. Wa mu'amalati, bashi za ka karɓa, bashi za ka bayar. Fa asharu alaihi an yakuna tarikh bi hijratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kad qala an-nabi, kuma tuntuni annabi ya riga ya ce ainihin alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di. Fala yajuzu lil muslimina, bai halatta ga musulmai isti'malu tarikh al-miladi.
Tutur a ce wannan shi ne za a dinga abun nan tare da shi. To ai ya za mu ɗauko aihuwa Annabi Isa wanda labarin sa an soke shi? Idan Annabi Isa annabin Allah ne, ainihin ya zo da gaskiya, duk da ta kwaɓe akwai gaskiya da ƙarya. Ƙaryar ma an soke ta, to gaskiya ma an soke. Daga wuri da ake aikowa, yanzu an dakatar da saƙon shi, saƙo na zamanin Annabi Muhammadu. Kamar yanzu misali, shekaran jiya nan wani gwamna ne ke shugabantar garin nan, amma yau ba wancan ne ba. In ka nufi gidan wancan kace za ka je ka ga gwamna, sai ka ƙara wata kalma, zan je ga tsohon gwamna. Amma mai ci yanzu shine wannan, baya da ofis yanzu, bai ya ma fita gidan nazato. Ko ba ma nazato ne ba, ya fita gidan dole, sabo ya shiga ciki. To an ce ko Annabi Muhammadu inda da gida da menene Annabi Isa ya fita. Ya riga ya mutu, an dakatar da komai nashi. Ba dama a kallo wancan a ce wani abu, sai abin da Qur'ani ne ya kallo ya ɗauko a ciki ya kawo shi ya ce. To shi kenan za a amfani da shi tun da yanzu ya tashi daga waccan doka an ɗauko shi ya zama an haɗa ta da wannan. Amma duk wata doka tashi an dakatar da ita. Duk mai son zuwa Allah bai bi ta wancan. Dole sai dai bi bayan Annabi Muhammad. Duk mai neman aljanna a yau sai dai biyo ta bayan Annabi Muhammad. Ya za a yi mu rusa kanmu da kanmu?
Kan wannan jiya sai nake ganin kamar ko sharri ma ya riga mu kai shiga zuciyar mu.
Sharri?
Sharri ya riga mu kai ga shiga zuciyar mu. Ta yadda ana ta nuna mana ga namu ga namu, amma ba mu amfani da shi.
Haka ne, sharri da ce ko sharri ya shiga, amana an shagaltar da na an cuce mu ne. Da tsiya a kai mana. Ba zo aka kashe mana shugabanni ba. Duk wani mai ƙwaƙwalwa da aka kashe shi. Duk wani malami wanda ke hangen nesa an kashe shi. Duk wani basaraken da yake tunanin ina tunanin musulunci an kashe shi. Har wa'inda aka tsintsinta daga baya duk wanda aka shi da addini sai aka kashe shi, ina Sardauna. In ka bincika mai dalili aka kashe, duk wani mai hangen nesa an masa ka. Sannan kuma mun yi rukudi, mu ma ba mu magana. Ai da misalin wannan magana ba mai musa maka wannan maganan ka ba, za ce gaskiya ne. In ma za ka samu yan tsirari ne, in ku ka zauna da shi zai ce maka gaskiya, kai haƙuri, ban gane ba. Duk inda tuni wannan yana da bukatan ya haɗa wannan magana a zaurukanmu, ya haɗa wannan magana a abun nan ɗinmu, a hudubobinmu, ya haɗa wannan magana a wa'azozinmu. Sannan kuma a can ba malamai ne ba sai a gani sun rubuta wancan wata sun bar wannan. Kila wanda ma bai iya wancan yaren ba amma ya tashi rubuta zai ce me? Ya riga shi cikin zukatan mutane, amma muna iya shirye shi. Gazuwar fikiri ne. Mu ma dole mai amfani da wannan gazuwar fikiri. Ni da kai gobe za mu rubuta takarda, ka tabbatar da ka sa kwana. In aka zo a ce sa hannu ka sa kwanan wuta wannan. Duk ma yadda za a kawai duk inda za ka yi kana koyarwa ko a jami'an ka tashi kawai kila da yake a can gaure ne sai ka rubuta. Yau muna nawa ga wata kuma? Kawai al'ada yadda ake tambaya muna kaza ga watan kaza, sai wanda ya daidai da na yau muna hijirar Annabi Muhammadu kaza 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 kaza, dole su bakka. Ka sake ka rubuta ɗaya. Inda mai magana ya yi magana. Kafofin watsa labaranmu namu duk wanda kawai za su je su dinga faɗin wannan. In ma gaya to waɗa. Amma mu mun san abin da muke lissafi a junanmu. Duk inda za a yi magana mu ma mu tusa namu. Ya za a yi tun wancan ya fito? Kamar na ga muku akwai wata rana na taɓa sa hannu na rubuta kai buɗe banki muka ce yi. Shi kenan da aka je buɗe banki ya na sa wannan hannu. Da aka tashi za a ɗebo kuɗi ya na sake sa wani wata. A ce ai wannan na rubuta wani abu daban ba wancan ba, kwamfuta ba ta gan shi ba. Ya ce a ta koma za ta gan shi. Kwanan wata. Aka ce a to ai kwanan wata yau ba yau ne kwanan wata ba. Sai ce ai na Annabi Muhammadu ne. Wancan na miladin Annabi Isa. Hajiya ce ba sai ta ce to nan kasan Annabi Muhammadu ne. Da haƙorin Makka tare da ita. Ta kawo mu muka rusa kanmu akwai gazuwar fikiri. Don ba za mu yi mata mummunan manufa ba mu ce makiyar jahila ce. Tunda malamanta ba su nuna mata ba. Malaman da suka nuna mata zuwa hajji lalle ne, to wajibi ne su nuna mata hijiran nan lalle ce.
Haka ta kama hanya ta je aikin hajji, amma jahila ce. Tunda mutum za ka je ka yi masa magana, kai ka san mai malami ne, kai shi ba ruwan shi bai saka malami ne. In ma kai malami ne ta bakin sai ce ai ba malami ne ba. To hajjiya ta ce nan ka je wace a ba ƙasa da to ƙasar Yesu ce. A sai mu ji. To saboda haka nan rashin kira da dama kan janyo kayan ka na giga kan mata. To akwai rashin kiran mu. Jan hankalinmu kuma da usulubi mai kyau da menene mai kyau, ko da mun faɗi maganganu mai zafi na yi mu ne. Amma duk inda zaka je da usulubi mai kyau da wane ne ka kasa hikimar da zaka yi inda zaka je. In wa'ina sun ta sun ce, ah, don me zaka sa wannan wata, ai kaza ka mai ta ɗaya watan fa. Ko a cikin ajin nan mun duba musulmai mun fi koyo. To saboda kaga dole ai wannan da gwamnati sai ai gwamnati dole ita ma kanta gwamnatin ta ce da za a ɗauke ka makaranta ba sai da ka ce a cikin jihan ku ba sai da ka ce ɗalibi kaza ke nema ba, musulmi kaza, kiristoci kaza. Kuma a duk takardar ka da zaka cika inda ya kai za a tambaye ka mai addinin ka, har ka ji haushi, ni za ka tambaya mai addini, kai baka san ma addinin da nake ba. Sai ba ku mai ka rubuta musu. Tun ina a Najeriya ka shiga da addinin ka. Shurun nan da aka yi shiru ko babu masu magana, babu masu kaza. In misalin zauna aka yi aka cire aka yi amfani da wancan watan, me yasa ba ta tattauna da musulmai ba? Shi suna nan to ko sun cuce mu da ba su yi magana ba. In kuma haka kawai turan suka danna mana dole sai mu tafi, in za su tafi mu ce a'a, ai yanzu da ne kuke mulki ba yanzu kun tafi ba. To ga watan da muke so. Gaya a ce a haɗa. فلا يجوز للمسلمين استعمال التاريخ الميلادي أو غيره من التواريخ الكفار تشبيها بالكفار ومشاركة لهم في طقوسهم. Da musharaka gare su a halayensu, ibadodinsu da bukukuwansu. Wa qad nuhina an tashabbuh bihim. An hana mana kamanceceniya da su. Wallahu qad aganana. Allah ya wadatar da mu. Wa a'azzana bil islam. Musulunci tibiyanu, qur'ani tibiyanu li kulli shay. Falinata'azza bihi wa bi tarihihi, mu izza da addinin mu da tarihin mu. Walinatamassak bi kitabi rabbina wa sunnati nabiyina. Allahumma salli ala Muhammad.